Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya kamar koyaushe. Za mu fara ne da karanto muku muhimman kanunsu. A yau muhimman kanun labaran namu na cewa shugaba Buhari ya ce sojoji na samun cikas a ƙoƙarinsu na ceto wato fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. An samu ɓaraka tsakanin sanatocin jam'iyyar APC kan batun tsayawa takarar shugabancin ƙasa na Ahmad Lawal. 'Yan jihar Plateau sun biye ma sauran wato sun bi sahun sauran takwarorinsu na faɗin duniya wajen gudanar da bikin sallah cikin wato lumana da aminci. A labarin ƙetare kuwa, Mali ta tabbatar da raba gari da uwar gidanta Faransa. A fagen wasanni kuwa, West Ham za ta sallama wa Manchester United ɗan wasanta na tsakiya Rice. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Da fatan ana ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallah cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce 'yan bindigar da suka sace fasinjoji a wani jirgin ƙasa da ke kan hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna suna amfani da farar hula da suka sace a matsayin garkuwa, lamarin da ke jawo cikas ga sojoji da ke ƙoƙarin ƙwato su. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa, wadda ake caccaka da rashin yin abin a zo a gani a wajen ƙwato mutanen da aka sace, tana ƙoƙarinta ne ta ƙwato wato ta kaucewa mummunan sakamako, duba da cewa duk wani aikin ceto da zai zamo sanadiyar mutuwar waɗanda ake ƙoƙarin kuɓutarwa ba alkhairi ba ne. Hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce mutane 168 ne suka ɓace biyo bayan harin da aka kai wa jirgin wato a ranar jirgin a ranar 28 ga watan Maris. A makon da ya gabata dai wato kafofin yaɗa labarai sun nuna wani bidiyo na waɗanda aka sace, ciki har da wani jariri da ɗaya daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ta haifa. An sami ɓaraka tsakanin sanatoci kan kiran da ake musu su goyi bayan shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawal a matsayin ɗan takarar maslaha na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a zaɓen shekara 2023 mai zuwa. Ahmad Lawal dai, wanda tun shekarun 1999 yake majalisar dokoki ta ƙasa, ya shirya tsab domin bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a hukumance a cikin makon nan, kamar yadda majiyoyi da dama suka tabbatar. Sai dai shugaban majalisar dattawan ya shaida wa 'yan jarida ranar Litinin cewa Allah ne kaɗai zai iya sanin makomar shi a siyasance. Ana dai ta tunanin wasu jigajigan 'yan siyasar Arewa su ne ke ƙoƙarin cicciɓa manufofin takarar tashi. Daga cikin masu ƙoƙarin ganin Ahmad Lawal ɗin ya kai ga gaci sun haɗa da Sanata Yusuf Yusuf na APC mai wakilcin Taraba da Sanata Aliyu Sahabi Abdullahi na APC mai wakiltar jihar Niger da kuma Sanata Abdullahi Gumel. Sai dai da alamu yunkurin na ƙoƙarin raba kan 'yan majalisar mai mambobi 71 daga APC mai mulki, 37 daga PDP da kuma guda ɗaya daga jam'iyyar YPP. Idan ya ayyana tsayawa takarar, zai bi sahun 'yan takara irin su mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Tinubu da kuma ministan sufuri Rotimi Amaechi da na ƙwadago Chris Ngige da gwamnonin jihohin Kogi, Ekiti da kuma Cross River da Ebonyi wato Ebonyi da sauransu. To idan muka dawo wato nan gida cikin garin Jos, jihar Plateau kuwa, a yayin da musulmai a jihar Plateau suka bi sawun 'yan uwansu na sauran sassan duniya domin gudanar da bikin ƙaramar sallah a wannan shekara, an buƙaci mabiya da su ci gaba da ɗabbaƙa ladubba da suka koya na tsoron Allah, haƙuri, juriya da sadaukarwa da addu'o'in samun wato aminci har a bayan watan Ramadan.
Wannan shine muhimman saƙonni da ke ƙunshe cikin huɗubobin limaman yawancin masallatai a nan birnin Jos. Ga cikakken rahoton da wakilanmu Ibrahim Idris Badamasi da Haruna wato Umar suka rawaito mana. Dubban dubatar musulmai ne suka cika masallatai da dama domin gudanar da bikin ƙaramar sallah na wannan shekara. A babban masallacin Idi na Jos, babban limamin gari Sheikh Lawal Adam ya jaddada muhimmancin da ke akwai ga musulmai da su ci gaba da yin imani tare da biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ku yi gaggawa zuwa ga ayyukan da aka hore ku ku yi, wannan da Allah ya wajabta. Shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ya saba wa Allah ranar Idi kamar ya saba Allah ne ranar tashi alkiyama.
A nashi ɓangaren, yayin da yake gabatar da nasihar kafin isowar liman a masallacin tashar Bauchi, shugaban majalisar malaman ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya buƙaci gwamnatoci a kowane mataki da su ƙara ƙaimi musamman a ɓangaren kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. Yana mai kira ga malaman jami'o'i da su lura da maslahar ɗaliban Najeriya su koma bakin aiki.
Tun daga shugaban ƙasa da 'yan majalisun da ake kira na dattijai da na dokokin ƙasa da majalisun gwamnoni a jihohi da su kansu gwamnonin da na majalisun ƙananan hukumomi da kansulolinsu da ma'aikatar shari'a ta Najeriya, muna haɗa ku da Allah, abin da aka tare aka yi ittifaƙin nan, kada ku ce za ku yi siyasa da ƙarfin tuwo ku murɗa su inda kuka ga dama. Gwamnatin tarayya, ASUU, ku riƙe mu a maƙarfafa, hankalinmu na tashe, ku daidaita, kar ku jefa wa Najeriya jahilci.
A masallacin Sheikh Alhassan Sa'id Adam kuwa, Imam Isa Ibrahim Bawa mai shinkafa ya ƙalubalanci musulmai da su kasance masu ƙaunar juna har ma da waɗanda ba musulmai ba.
Ya zama wajibi, ya zama dole, wato a ga alama na cewa ka fita daga cikin watan Ramadana, na cewa ka fita daga cikin wani irin ibada wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi, na cewa ka fita daga cikin wani ibada wanda ake maka tunanin samun gafaran Allah, na cewa ka fita daga cikin wani ibada wanda ana maka kyakkyawan zaton cewa ka samu rahamar Allah ko kuma ka samu aljannar Allah.
Shi ma tsohon ministan watsa labarai da sadarwa na tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ya yi fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da aka gabatar tare da fatan Ubangiji ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya.
Barka lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa kuma an gama lafiya. Fatan mu shine kuma za a ci gaba da wannan zaman lafiya da aka yi wannan babban ibada ta cika-cikan musulunci. Da fatan cewa Allah zai ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Na wa kowa baƙinmu, nawa al'ummar musulmi baki ɗaya a barka da sallah, da dukkan kuma wanda ma ba musulmai muna musu barka da sallah. Da fatan cewa zaman lafiya da aka samu a cikin wannan watan Ramadana zai ɗore, za a ci gaba da yi. Kuma fatan cewa duk wanda suke ta tada fitina a ƙasar nan, Allah ya shiga zuciyarsu su daina, kuma Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar.
Ana dai ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallah cikin aminci da lumana a nan birnin Jos da ma sauran sassan jihar Filato. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Sulaiman Hassan, labaran Unity. To har yanzu muna jihar Plateau, inda gwamnan jihar to Simon Lalong ya umarci jami'an tsaro da su kwato waɗanda suka kai hari kan sanata mai wakiltar Plateau ta Kudu Nora Daduut da wasu 'yan jarida 13. Sanatar da tawagar ta dai da suka hada da 'yan jarida 13 da direbansu sun tsallake rijiya da baya ne bayan wasu matasa sun tare su akan hanyar su ta dawowa Jos jim kaɗan bayan wato kammala ƙaddamar da wata cibiyar sarrafa bayanai da fasahar sadarwa da ɗakin karatu na zamani a garin Namu da ke ƙaramar hukumar Kwamfan a nan jihar Plateau. Bayanai na nuna cewa kafin aukuwar lamarin, jami'an tsaro sun cafke wasu mutane huɗu da suke zargi da safarar makamai, lamarin da ya sanya matasan suka buƙaci sanatar ta sa baki a sake su. Wakilin jaridar New Telegraph Pam Musa ya ce sun yi tafiyar kilomita fiye da 10 kafin suka samu taimako bayan matasan sun ƙona motarsu. To har yanzu game da batun tsaron, 'yan bindiga ko kuma 'yan ƙungiyar awaren Biafra na IPOB a jihar wato Imo sun harbe wasu sojoji mata da miji, sannan suka fille musu kai suka ɗora a kan gawawwakinsu.
Wata majiya, wato majiyar hukumar tsaro, ta bayyana cewa lamarin ya faru ne ranar Asabar ga wani soja mai suna AM Linus mai mukamin sajan da kuma matarsa mai mukamin kofur. Rahotanni sun ce an kashe su ne lokacin da suke hanyar su ta zuwa jihar ta Imo. A cewar rahotannin, 'yan awaren sun kuma fitar da wani bidiyo da ke nuna yadda suka raba gangar jikin sojojin da wato kansu tare da ɗora kawunansu a kan wato ƙirjinsu, inda daga bisani suka kira iyalan mamatan domin shaida musu lamarin. A baya-bayan nan dai hare-hare a kan jami'an tsaro na ƙara ƙaruwa a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Ana kuma danganta wannan hari da ƙungiyar ta IPOB, sai dai ƙungiyar ta musanta zargin da ake yi mata. To a labarin ƙetare kuwa, a hukumance gwamnatin da ke riƙon mulki a Mali ta sanar da buƙatar janyewar rundunar sojin Faransa daga cikin ƙasar da mutunta yarjejeniyar da suka cimma a bara. Masu riƙe da madafun ikon Mali sun sanar da ficewa daga cikin yarjejeniyar tsaro da suka ƙulla da Faransa a hukumance da a farko ya kai ga wato tsugunar da rundunar sojin Faransa a ƙasar domin taimaka mata yaƙar ta'addanci. Matakin da suka ce baya rasa nasaba da yadda rundunar sojin Faransa ta tafka laifuka na cin zarafin jama'a a tsawon lokacin da aka wato tsugunar da ita a Malin. Kawo yanzu dai babu martani daga mahukunta na Paris da ke son ganin an mayar da ƙasar ta Mali kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya tun bayan juyin mulkin sojoji har sau biyu a cikin shekara guda. To a fannin wasanni kuwa, jaridar ESPN ta rawaito cewa Manchester United za ta samu damar sayan ɗan wasan tsakiya na Ingila Declan Rice mai shekaru 23 daga West Ham. Wannan na zuwa ne lokacin da Manchester United ɗin ke ƙara ƙaimi wajen sake farfaɗo da martabar ƙungiyar. Kazalika a ƙoƙarinta na karkarewa cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na saman teburin gasar Premier Ingila. United ta lallasa Brentford da ci 3-0 a wasan da suka fafata a daren ranar Litinin. Bruno Fernandes da Cristiano Ronaldo da kuma Varane ne suka ci wa Red Devils ɗin ƙwallayen. A yanzu haka Manchester na mataki na shida da maki 58 bayan fafata wasanni 36, inda ta yi nasarar lashe wasanni 10 kacal kawo yanzu tare da yin canjaras a wasanni 10, inda kuma aka bata kashi a wasanni 16. Wasannin ta biyu suka wato rage za ta fafata ne da Brighton Hove a Albion da kuma Crystal Palace. To kuma duka-duka rahotannin da muka yi ma masu kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci cikin labaran namu na yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Sai dai kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Malam Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu, sai kuma Bashir Musa da ya tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.